Masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin irin gagarumin nasarar da rundunar sojan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu wurin da ya kama wasu daga cikin ƙungiyar ta'addanci ta su Idris Madaki. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu 'yan tawayen cikin ƙungiyar su Idris Madaki da kansu dai suka zubar da makaman nasu tare kuma da miƙa wuya ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dai bayyana akan cewa tabbas ta gano irin maƙarƙashiya da aka kulla gurin kai hari kan bututun maɗinta da aka fasa wanda ake tura maɗin zuwa ƙasar ta jamhuriyar Benin, daga nan kuma ke jigilarsa zuwa ƙasashen duniya, kamar da yadda gwamnan Zindar Kanar Isufu Labo ya bayyana kan cewa sun gama tattara bayanan sirri wanda suka kitsa musu harin bututun mai. Shi dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sauraron wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin kiranye-kiranyen da al'ummar da dama suke ci gaba da yi wa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, wanda da hakan ya sa suka fara ɗaukan matakan da ya dace akan ƙungiyar nan na 'yan tawaye na su Idris Madaki, akan irin yadda ƙungiyar take ci gaba da ƙara ƙarfi da kuma ƙungiyar take ci gaba da ƙara gudanar da aikin ta'addancin nata, wanda da hakan ya sa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka ɗauri ɗamaran kawo ƙarshen ƙungiyar ta APL ƙarƙashin jagorancin Muhammad, wanda dai shine shugaban ƙungiyar, wanda kuma Idris Madaki shine dai mai magana da yawun ƙungiyar. Alhamdulillah dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun dai samu nasarar kashe wasu daga cikin ƙungiyar, kuma kazalika sun samu nasarar kama wasu, duk da dai al'umma da dama suna bayyanawa kan cewa ai ƙungiyar ta 'yan tawaye ta Idris Madaki maɓoyansu da yana wani yanki ne can ƙasar ta Libya a cikin wasu duwatsu. Ba san cewa tabbas sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun riga da sun fara gano wasu maɓoyan ƙungiyar ta ABL ba, wanda da hakan ya sa ba su yi ƙasa a gwiwa ba sojojin mazan daga su kai farmaki, kuma Allah ya ba su nasarar kashe wasu daga ciki tare kuma da kama wasu daga ciki, wanda hakan yake ƙara zama izina ga sauran mambobin ƙungiyar. Kuma kazalika gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin sojojin sun dai bayyana akan cewa matuƙar ƙungiyar ta ABL ba su zubar da makamansu ba, to fa za su ayyana su a matsayin ƙungiya ta 'yan ta'addanci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai kuma wasu mambobin daga cikin ƙungiyar ta APL sun dai fara ajiye makamansu. Mambobi akalla sama da mutum 8 ne dai wanda 'yan asalin ƙasar ne na jamhuriyar Nijar da suka fito daga Libya sun ajiye makamansu a ranar 20 ga watan 6 ta shekara ta 2023, wato a taƙaice sun zubar da makaman nasu ne a ranar Alhamis, tare kuma da bayyana wa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar wasu bayanan sirri. Wani dai mai suna Ali Umaru Mamman, wanda memba ne dai a cikin ƙungiyar wanzar da zaman lafiya ta ƙungiyar ASPD, shine dai ya bayyana haka. Haifaffen yankin Ngurdi shine ya shiga tsakani wajen cimma wannan mataki na ganin mambobin mutum 8 daga cikin ƙungiyar ta Idris Madaki sun zubar da makaman nasu, kuma kazalika sun miƙa wuya. Jami'an tsaron gardi dai tuni suka wuce da tubabbun mambobin zuwa Dirku. Waɗannan mutane sun ce bisa wani shiri da ƙungiyar ke da shi, akwai wasu motoci da a safiyar ranar Alhamis ɗin dai za su baro gidan Mamu Sala ɗauke da nakiyoyi cikin motoci. Yace suka ce cikin motocin akwai B6 mai kalar ƙasa-ƙasa da tundura baka da kuma wata ke da kalar ruwan zinari. Tubabbin 'yan tada kayan bayan ta cikin ƙungiyar ta su Idris Madaki sun ta bayyana wa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kamata a sanya ido sosai, domin a safiyar ranar Alhamis ɗin akwai wata mota ɗauke da nakiyoyi, wasu motoci guda uku wanda akwai B6 a ciki mai kalar ƙasa-ƙasa da kuma tundura baka da kuma wata tundura mai kalar ruwan zinari. Ajiye makaman waɗannan mambobin ƙungiyar ta ABL na zuwa ne daidai lokacin da mahukuntan Benghazi ke neman shugabansu ruwa a jallo don su miƙa shi zuwa ga takwarorinsu na ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Wanda kuma hakan yi gagarumin burge al'umma, musamman ma da 'yan ƙasar ta Nijar, yayin da dai da dama suka fara tofa albarkacin bakin su akan cewa eh tabbas wayannan 'yan ta'adda da suka miƙa wuya da kansu kuma kazalika suka fara bayanan sirri, to fa kamata a killace su, a je a ci gaba da lallaman su domin su ci gaba da ƙara bankaɗo wasu sirrin na ƙungiyar tasu APL wanda suke fafutuka da kuma kai hari, wanda suke ɗaukan alhakin kai hari da kuma fafutuka domin ganin sun dawo da mulkin demokaradiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Waɗanda kuma aka kama gurin kai hari, to fa su wayannan kawai kamata a kashe su. Kuma kazalika Idris Madaki ma yana nan shigowa hannu nan ba da jimawa ba da ikon Allah. Haka zalika dai gwamnatin Nijar ta gano masu kulla makarkashiyar hari kan bututun mai ɗin da aka kai a ƙasar. Gwamnan Zindar Kanar Isufu Labo shine dai ya ce sun kammala tattara bayanan sirri kan waɗanda suka kitsa harin bututun man. Gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta tabbatar da ta gano makarkashiyar da ake kulla mata game da tunkuɗa man fetur ɗinta cikin bututun da ke bi ta jamhuriyar Benin, biyo bayan ikirarin da wasu tsageru suka yi na cewa su so kai harin, wani mataki na buƙatar sakin hambararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Gidan talabijin ɗin ƙasar Télé Sahel ya rawaito cewa gwamnan Zindar Kanar Isufu Labo da ya kai ziyara wurin da aka kai harin na cewa sun kammala tattara bayanan sirri kan waɗanda suka kitsa harin bututun man kuma za su kama su domin tuhumar su kan laifin ta'addanci. Idan ba manta ba dai a ranar 12 ga watan Yunin nan ne da muke ciki ne dai 'yan ta'adda suka kai hari a karon farko kan jami'an tsaron da ke kula da bututun mai, inda suka kashe sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar akalla har sojoji guda shida, wanda dai shine dai na farko da ya fara faruwa a ƙasar ga sojojin da suke gadin bututun ɗanyen man fetur ƙasar, wanda kuma gwamnatin Nijar ɗin dai suka ce cewa tabbas ba za su taɓa barin haka ya tafi a banza ba, dole dai sai sun ƙara tabbatar da bincike domin ana zargin cewa tabbas akwai hannun wasu ƙasashen ƙetare a ciki, wanda dai har yanzu dai ba a bayyana su ba. Amma kuma gwamnatin Zandar ya ce cewa tabbas sun kammala bincike da kuma kazalika sun samu wasu bayanan sirri, kuma kazalika sun kammala bincike, don haka dole ne ba za su taɓa bari ran 'yan uwansu sojoji mutum shida ya tafi a banza ba. Dole za su ɗauki matakan da ya dace, kuma kazalika dole sai sun kamo waɗanda suka haɗa baki da wayannan 'yan ta'adda domin kai wannan mummunar farmaki da aka yi akan bututun ɗanyen man fetur ɗin ƙasar. Ƙungiyar ta su Idris Madaki dai sun bayyana aniyarsa kan cewa matuƙar gwamnatin Nijar ba ta sako tsabararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da kuma dawo da kan karagar mulki ba, tare kuma da datse hulɗa da ƙasar ta Faransa da ƙasar ta China, musamman ma dai kamfanin WAPCO, suka ce cewa to fa tabbas yanzu ne dai suka fara kai munanan hare-hare ƙasar ta Nijar. Matukar ana buƙatar zaman lafiya, to fa ya zama dole a dakatar da hulɗa da ƙasar ta China, kuma ya zama dole da sako bararren shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, matuƙar ana buƙatar zaman lafiya a ƙasar ta Nijar, kamar yadda dai 'yan ƙungiyar da su Idris Madaki biyar suka bayyana. Sai dai tun wasu suna ganin cewa kamar 'yan ƙungiyar ba inda za su je, to fa gashi yau kusan kimanin watanni 8 kenan 'yan ƙungiyar suna ci gaba da bayyana munanan aniyar manufofinsu. Idan ba ku manta ba, a can baya ƙungiyar ta bayyana kan cewa sai sun kai hari kan bututun mai a daidai lokacin da ƙasar ta China ta tallafa wa Nijar da maƙudan daloli na miliyoyi domin ci gaban ƙasar da kuma bunƙasa tattalin arziki da kuma harkar noma da kuma tsaro. Ƙungiyar ta fito ta bayyana kan cewa bata amince ba, matuƙar idan Nijar bata datse hulɗa da China ba, to fa tabbas za su kai farmaki kan bututun mai. Sai kuma kwatsam aka ji ranar 12 ga watan 6 aka ji an kai hari kan bututu tare kuma da kashe jami'an tsaron Nijar, wanda wasu na ganin cewa fa tabbas mutanen da suka bayyana kan cewa za su aiwatar da wannan mummunan ƙuduri, to fa tabbas kamata a fara ɗaukar matakan da suka dace.